Yan masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka je. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, shi wannan shiri na wato muna kawo muku shine a daidai irin wannan lokaci na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kuma a yau taken shirin shine Ibn Taymiyya da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ma'ana wato irin maganganunsu da kuma wato irin maganganun da Ibn Taymiyya yayi akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Yanzu ba tare da na ja muku lokaci ba, insha Allah za mu mika wato al'amarin gashi malamin, inda malamin da ya ta mana bayanai har zuwa wato maganganun da shi Ibn Taymiyya ya yi akan wato yake nuna cewa abubuwan da Sayyida Zahra ta yi ya saba wa wato ya saba wa Allah Ta'ala, kuma ya saba wa sunnan manzon Allah, kuma ya saba wa ijma na malamai da aka yi. To shine nan malami yake mana bayani. Insha Allah malam sai ya dora daga inda
To Malam Abbas, da yake a gurguje ba lokaci, kulasar da kai, ko da wani yanzu ya fara kallon shirin mu, la akalla ya dan samu makamar shirin. Za a haska muna a ina ya faɗi, tunda kafin mu tafi hutu ba mu kawo ina ya faɗi maganar ba. Za a haska a littafin shi wannan dai da ya gabata, Minhajus Sunna Annabawiyya fi Naqd Kalam Shi'a Al-Qadariyya. Littafin salafiya ne yan uwa, ban littafi ne da wanda ya assasa salafiya ya rubuta, ba littafin shi'a ba ne. Sunan shi Ahmad ibn Abdul Halim, na faɗi, Ibn Taymiyyah al-Harrani. Littafin shine wanda muka yi amfani, mu'assasar Qurtuba, bugu na farko, fasalun wanda yake magana kalamun rafidi, magana ɗan shi'a, ala man Fatima min irthi Fadak wa ala ghairi zalika min amriha. Wannan dai fuska ta bakwai, alwajhu sabi, juz'i na 4, shafi na 247 zuwa shafi na 248. Wannan Minhajus Sunna mai mujalladi 8. Mai mujalladi 4 shi ma za a duba kalamun rafidi ala man Fatima min irsi Fadak wa ala gairi zalika min amriha, wannan fasalin shi ma fuska ta bakwai, juzi'i na 2, shafi na 668 zuwa shafi na 669. Idan akwai mai tara, 10 ko mai nawa ne, mutum kawai ya je wannan fasalin da muka faɗi ya karanta wajihu na bakwai, zai ga wannan maganar da muka faɗi. Wannan a dunkule, a taƙaice, shine salo na farko da Ibn Taimiyya yake amfani da shi, jingina ma Allama Hilli abin da bai faɗi ba, da ƙoƙarin nuna abin da Allama Hillin ya faɗi, wato wannan ƙadiyar da matsalar da ake ciki ba ta da asasi, da ba ingantacciya ba ce. Bayan wannan sannan ya zo ya yi zagin shi akan Sayyida Fatima, wanda ya gabata cewa daga cikin zagin cewa Sayyida Fatima alaihassalam ta nemi a yi mata hukunci da ya saba ma na Allah da manzon Allah, da ba a yi mata ba kuma ta yi fushi. Ba fushi kawai ta yi ba, ta rantsi ba za ta yi magana ba. Ya ce wannan wani abu ne, jarhu ne, aibi ne, wanda kenan ana lissafi Buhari da ya nakalto hadisin Sayyida Fatima a mahangar Ibn Taimiyya ya yi kuskure.
Ya yi kuskure ƙwarai da gaske.
Wannan na farko. Zagi na biyu, Sayyida Fatima ta yi zunubi. Wani irin zunubi ne Ibn Taimiyya bai faɗi ba. Sai ya ce amma zunubi ne al-maghfuru. Ba ma faɗin zunubin teke da laifi ba, irin cewa an gafarta mata. Wa ya gafarta mata? Shi kanshi Ibn Taimiyya na farko ya sha iska ya ce ta yi laifi. Na biyu ya ce kuma an gafarta mata. Wato shi ya tabbatar mata da zunubin, sannan kuma yanzu tunda shi yana da matsayi da darajar da ya kai mai gafara, ya ce ya gafarta mata, Maulana.
Kwarai da gaske.
Sannan ta saba ma Alkur'ani, a wace aya bai kawo ba. Ta saba ma sunnar Manzon Allah, bai kawo ba. Ta saba ma ijma'in malam. Maulana Sayyida Fatima, wadda la aƙalla muƙaddara duk darajojin da Sheikh Ibrahim Abu Aqilu ya yi bayani a kai da waɗanda 'yan uwa musulmi suka sani, duk muƙaddara babu. Kawai Sayyida Fatima ta yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tafiyar ta da komai nata irin na manzon Allah ne. Sannan tsokar manzon Allah ce, jinin da yake gudana a jikinta na manzon Allah ne. Wannan kawai dan Allah dan Annabi, ga mutumin da yake kimanta manzon Allah, ya kamata yi ma mai kama da manzon Allah irin wannan?
Ina asla.
Yanzu dan Allah ka kaddara murhun gidan manzon Allah da labulan ɗakin shi suna da kima da daraja.
Sosai kuwa.
Bai kamata mutumin da yake girmama annabi ba ya yi abin da yake cin mutunci ne na labulan ɗakin manzon Allah, balantana murhun gidan shi. Me yasa? Saboda kawai ya samu daraja da karama, ya zama labulan ɗakin annabi.
Ɗakin manzon Allah sallallahu.
Me yasa wani labule bai zama ba sai shi? Wannan shi kanshi matsayi ne, ala gafarta malam.
Ƙwarai da
Murhun da ake dafa ma manzon Allah ya ci abinci yana da matsayi, malam.
Ƙwarai da gaske.
Amma wannan 'yar manzon Allah, tsokar manzon Allah, me kama da manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda girmamawa in ta shigo miƙewa tsaye yake.
Na'am.
Ka ɗaci ita sayyidatun nisa'il alaminati, ka aje Allah yana fushi da fushinta, duka wannan ka aje shi kawai, ka ɗauka 'yar manzon Allah ce.
Da fushinta, na'am.
Ina kuwar san sahabban? Ya kamata wannan a yi ta'amuli da ita a matsayinta na sahabi.
Na sahabi, ƙwarai.
Amma duka Ibn Taymiyya
Ya aje su a gefe.
Me yasa? Sai da Fatima alaihi salam.
Haka ne. To To Allah shiga wata malam.
Wannan a dunkule, Malam Abbas.
Yan uwa masu kallon mu, alhamdulillah mun da ji bayanan da wato malam ya yi mana, wanda hakikani kamar yadda aka sani duniya hujja ce. Kuma da ya faɗi wa'innan maganganu da shi wancan wato Ibn Taymiyya ya faɗa, sai da aka zayyano mana kuma aka ga ga inda ya farfaɗi wa'innan maganganu. To na san Allah shiga bata malam, yan uwa masu kallon mu akwai wani abu da zai zo musu a zihininsu cewa kamar abun da aka faɗa na Ibn Taymiyya ba shi da amana na naƙalto magana ta ilimi, wanda ba zai faɗi ga inda ya samo ta ba da sauransu. Shin me Allama Hilli ya faɗa shi wanda ya kasance Ibn Taymiyya din shi sai ya kakkauce musu, wanda ya kasance da ya kakkauce kuma shi ya yi amfani da wannan ɗin da bayan ya kakkauce musu sai ya zagin, alhalin shi kuma bai kawo abin da shi Allama Hilli ɗin ya faɗa ba. Kuma bayan wannan sannan shin da yake nuna cewa babu wa'insu malamai da suke nuna ce da suke da itikadi akan koko suke tabbatar da abin da Allama shi Hilli ya faɗa. Yanzu nan tambaya shine menene shi Allama Hilli ɗin ya faɗa?
Yawa, alhamdulillah Malam Abbas.
Na'am.
Wannan wani abu ne da Ibn Taymiyya ya kamata ya yi mishi lissafi tun kafin ya zanta kanshi.
Na'am.
Illa kawai yana ta'amuli da salafawa, kuma in ka lura suna da wayo malaman salafiya.
Na'am.
Shi yasa suka gina salafawa akan kar ku karanta littafin shi'a, kar ku saurari dan shi'a. Me yasa?
Ƙwarai da gaske.
Saboda duk abin da suka ce ma dan shi'a ya ce, sai ka ce shikenan, sadakallahu azim. Alhali ka'ida ta ilimi, salafawa su yi haƙuri, amma insafi da adalci a salafance waɗannan masu dakta wane wane wallahi ba sa ba ilimi hakkin shi.
Na'am.
Ya kamata wannan mai ta hakikin da aka kira dakta, wanda yake malami ne a jami'a a Saudiya, da waɗannan daktocin na salafiya da suke ta ihu ana zagin sahabi, ya kamata su nakalto mai Allama Hillin nan ya faɗi.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Minhajul Karama ɗin nan na Allama Hilli ba a sama yake ba, malam, ba wata duniya yake ba.
Ƙwarai da gaske.
In kana so ka ce Ibn Taimiyya bai zagi Sayyida Fatima ba, Allama Hilli ya kawo maganar, ka kawo maganar Allama Hilli. Amma Ibn Taimiyya da ya zama yana da ajanda shi da program shi, baya kawo mai Allama Hilli ya faɗi, wanda ka'idar bincike ya kamata ya kawo ainihin ibarar Allama Hilli ne, kamar yadda muka yi mishi yanzu. Ya ce shafi na kaza, guri kaza, guri kaza, ga abin da ka ce, ga raddi.
Ƙwarai da gaske. Ga raddi da aka yi.
Amma bai yi haka ba. Me yasa? Saboda yana so ya yi wasa da kwakwalen mutane.
Da hankulan mutane, ƙwarai da
Amma abin da ya jingina ma Allama Hilli, Allama Hilli ya kawo shi yana yaban Sayyida Fatima, ba mai kafa hujja da shi sai jahili, babu shi. Allama Hilli bai kawo maganar saboda haka ba. Wanda kuma insafi, musamman salafawa, ya kamata su miƙe tsaye su yi aiki kan Minhajul Karama da Minhajul Sunna. Ma ba su yi ba, za mu yi musu, Malam Abbas.
Haka ne, ƙwarai da
Za mu zo mu gaya ma mutane wannan Ibn Taimiyyar baya da amana, duk abin da ya faɗi kai mishi alamar tambaya.
Kaga ko mutumin da aka ce baya da amana, kaga
Kaga da maganar shi ba ta da kima da daraja. Wala Allah wani ya ce judi ka cika bakin cola mushkila. Alhamdulillah, mu muna da Minhajul Karama, in ku kuna jin tsoron karanta, mu muna karanta shi. A haska muna ibarar shi a littafin shi Minhajul Karama, a haska muna ibarar Allama Hilli a safha ta 68 kamar yadda yake a haka. Alkhamisu, ga asalin magana, ya ce innal imamiyyata lam yadhhabu ila ta'assubi fi ghairi al-haqqi.
Faqad zakara al-Ghazali wal Mutawalli wa kana imamain lishafi'iyya anna tasqiha al-quburi huwa al-mashru, lakin lamma ja'alathu ar-rafida shu'aran lahum adalna anhu ila tasnim. Yace wa zakara Zamakhshari wa kana min a'immatil hanafiyya fi tafsir qawlihi ta'ala huwa alladhi yusalli alaykum wa mala'ikatuhu annahu yajuzu bi muqtada hadhihi al-aya an yusalli ala ahadil muslimin, lakin lamma ittakhadhat ar-rafida dhalika fi a'immatihim mana'anahu. Ya ci gaba da cewa wa qala musanniful hidaya min al-hanafiyya al-mashru'u at-takhattumu fil yamini, lakin lamma ittakhadhathu ar-rafida ada ja'alna at-takhattuma fil yasar wa amsalu dhalika kathir. Wannan asalin magana me yasa na kawo? Saboda wani ya ce kila baka karanta asali, baka karanta, kasan suna da wannan mugalada da ya zama su ba sa karantawa, sai su ce ma baka karanta gaba da baya ba. Maulana, bari mu fara daga farko. Asasin magana, Allama Hilli ba yana bahasi akan Sayyida Fatima alaihi salam bane. La, Allama Hilli yana magana akan cewa akwai malaman da suke zagin Shi'a, cewa Shi'a suna da ta'assubanci, ba sa so su karɓi gaskiya. Yake cewa wannan maganar taku, ya ce Shi'a, a Shi'a mu ba mu da ta'assubanci. Ya ce in a ta'assubanci ne, bari baku misali. Ya ce Gazzali da Mutawalli, waɗanda malamai ne daga cikin Shafi'iyya, a kabari sun ce abin da ya zo a shari'ar Musulunci shine kabari a daidaita shi, ba a yi mai irin haka yadda ake yi gida ba.
Irin wannan tudun da ake
Tudun da ake mishi gida ba. Ya ce amma saboda Shi'a ba sa yin daidaita kabarin su suke yi, saboda kawai mu bambanta kanmu da Shi'a akwai buƙatar mu mai da kabari haka. Allama Hilli yake cewa wannan ya san fasin addini cewa ya a daidaita, amma saboda yana so ya saba ma wasu mutane ya sa ya canza abin da addini ya zo da shi, aka rinka wa kabari menene?
Wannan tudu.
Ya ce Zamakhshari, ya ce yana daga cikin malaman Hanafiya, a tafsirin faɗin Allah wannan ayar da muka karanta, huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatu, ya ce a wannan aya yana nuna sauran musulmai ma za a iya musu salati. Ya ce amma da ya zama Shi'a in sun kira imamansu suna cewa salawatullahi wa salamuhu alaihi, ya ce saboda haka mu sai muka haramta yin wannan. Kaga Alqur'ani ya ce ayi, mu kuma mun hana. Ya ce marubucin Hidaya yana daga cikin Hanafiya, ya ce a sa zobe a hannun dama shine menene? Sunan manzon Allah. Amma da ya zama 'yan Shi'a suna sawa, akwai buƙatar mu zaɓa musu, akwai buƙatar mu dawo da shi a menene? Hannun hagu. Wannan kaga ibarar shi ta farko. Saboda haka asasin magana Allama Hilli ba yana magana akan Sayyida Fatima bane. Balantana Ibn Taymiyya ya laɓe da sunan Allama Hilli ya zagi Sayyida Fatima. Amma ya aka yi Allama Hilli ya kawo magana Sayyida Fatima? Bayan yayi wannan sai ya ci gaba da cewa, mu tafi shafi na gaba. A shafi na 69 ya ce fanzur ila man yughayyiru shari'a wa yubaddilu al-ahkam allati warada biha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa yadhhabu ila diddi as-sawab mu'anada liqaumin mu'ayyadin. Anan Allama Hilli yake cewa ka kalli waɗannan malaman, sun yarda abin da Shi'a suke yi shine Musulunci, amma saboda ƙiyaye su da Shi'a akwai buƙatar a canza menene? Hukuncen hukuncen shari'a. Daga nan Allama Hilli ya fara kawo bid'o'in da aka shigo da su addinin Musulunci wanda wasu malamai sun sani. A haska mu ci gaba kamar yadda masu kallo suke gani, muna tafiya, a biyo mu. Kun ga shafin, gashi nan, za mu je shafi na 70. Daga cikin abubuwan da yake cewa wasu malaman sun sani suka taka, ya ce ka mashin rijilaini, kamar shafar kafa. Ya ce Alkur'ani ya zo ya ce a shafa kafa, amma an mai da shi wankewa.
Wankewa.
Ya ce gashi nan kamar yadda kuke gani, misali na biyu, ya ce kalmut ataini, kamar tamattu'i na haji da kuma auren temporary marriage. Wannan a misalai ne. To yanzu nan magana za ta zo ga na uku. Ya ce wa mana a Abubakar Fatima alaihi salam irfa'a. Allama Hilli asasan yana yaban Sayyida Fatima ne? Lala, shi yana kawo abubuwan da malamai sun sani ga daidai amma suka taka saninsu. Ya ce daga ciki shine abin da akwai tsakanin Sayyida Fatima da khalifa na farko. Dan Allah dan Annabi, me alakar wannan da yabo da ba wanda yake kafa hujja da shi sai jahili? Menene alakar shi a ce fushinta da ta yi da menene wannan? Ci gaba, mu tafi shafi na gaba kamar yadda kuke kallo yan uwa. Yake cewa safa ga ta nan ta shafi na 71. Ya ce waltaja a fi zalika ila riwayatin, sai Abubakar ya dogara da riwaya in fara da biha, wanda Abubakar kawai ya nakalto ta. Muka ci gaba da gani, yake cewa walamma zakarat Fatima alaiha salam anna Rasulallahi wa habaha fadakan qala laha. Waɗannan duka menene? In muka bi su za mu ga Allama Hilli yana kawo misalsalai ne. Sannan Ibn Taimiyya, amana ta ilimi tana hukunta Ibn Taimiyya ya farkar naƙadin shi, ya fara shi daga asasi. Cewa menene? Allama Hilli, ka zargi wasu malamai, wanda kuma zahirin maganar ka kana so ka ce dukanmu mun yarda. Waɗannan misalsalan da ka kawo na mun sani malam wane ya ce sunna ne, amma saboda kuna yi mun taka. La aƙalla kila Ibn Taymiyya ce ra'ayinsu ne. Wa ya gaya ma mu mun yarda?
Haka ne.
Ai ba kowa yarda ba. Mu an dai sunna Annabi ce za mu yi. Wannan nakadi na ilimi kenan.
Haka ne.
Saboda a guri kaza da guri kaza malam wane ya faɗi, malam wane ya faɗi. Na farko. Na biyu, waɗannan abubuwan da ka kawo, shafar kafa, temporary marriage da hajji tamattu'i, shi kuma mahangan malamanmu kaza da kaza. Maganar khalifa na farko da kai da Sayyida Fatima, idan dole sai Ibn Taimiyya ya yi magana, sai ya ce ita kuma kadiya kaga yadda muke kallonta. Bare idan da gaske shi malamin sunna ne, ya kamata ya ce ma Allama Hilli, ku da yake a Shi'a ba ku da kaffu, za ku iya ɗauko kowace magana da ta shafi sahabbai ku tona. Ya ce amma sai ya ce mai mu amma muna da shi, saboda ganin girman sahabbai da tudunsu, da Sayyida Fatima alaihi salam da Khalifa Abubakar duka sahabbai ne.
Duka sahabbai ne,
Saboda haka mu muna ganin girman su, ba za mu yi magana ba. Wannan misalin ka albarkacin su da girman su da matsayin su ba za mu yi magana ba. Dan Allah dan Annabi, wannan sai mu ce da gaske Ibn Taymiyya yayi naƙadi da ya dace da duniyar karatu.
Kuma malamin sunna ne.
Menene alakar wannan maganar da zagin da Ibn Taymiyya yayi? Allama Hilli ya ce mai yana yabon Sayyida Fatima ne, da yake cewa lazimin yabon shi shine zagi. Ne alakar wannan magana dan Allah dan Annabi da Sayyida Fatima alaihi salam? Shi Allama Hilli misali ne ya kawo ta a cikin misalsalan da mun kawo sun kai guda biyar ko shidda. Me yasa kawai Sayyida Fatima Ibn Taymiyya ya gani?
Haka ne.
Wannan shi yasa na ce ma yana da program ɗin shi. Yanzu yana ganin ga dama ta samu, kuma ya san salafawa ba sa ta hakiki da bincike. Ga wai sai ya ga bari ya ce Allama Hilli ya ce. Wannan shine amana ta ilimi da haka kuka ba shi lakabin Shekul Islam. Wannan abu na farko. Abu na biyu, da gaske ne Sayyida Fatima ta nemi a bata gadon ta ko bata nema ba? Wannan shi Ibn Taymiyya ya kaddara in ya inganta, wanda yana nuna ma mai karatu bai inganta ba.
In ya inganta, ƙwarai da gaske. Bai inganta ba kenan, ƙwarai da gaske.
Sannan da gaske ne Sayyida Fatima ta ce kar wasu su yi mata sallah ko bata ce ba? Kafin mu tafi can, wala Allah wani ya ce wannan magana Allama Hilli ina ka ɗauko ta? La mushkila maulana, a haska muna. Wannan ya na nakalto ta ne a Minhajul Karama fi Ma'rifatil Imama, ta alifin Alhassan ibn Yusuf ibn al-Mutahhar, wanda aka fi sani da Allamatul Hilli, ta hakikin Ustaz Abdulrahim Mubarak. Wannan littafin da na yi amfani da shi bugun Markazul Abhas al-Aqaidiyya ne, shafi na 68 har zuwa shafi na 73. Wannan shine Allama Hilli har ya kawo maganar Sayyida Fatima alaihi salam. Amma daga cikin amana ta Ibn Taymiyya shine abu ya san akwai shi, amma zai nuna ma masu karanta littafin shi babu.
Babu.
Kamar yanzu misali biyu da muka kawo. Na farko ya nuna in ya inganta Sayyida Fatima ta nemi gado. Wato Allama Hilli da ya buga misali ƙarya yake yi, wani malami ya ce ta nemi gado.
Kaga in ya inganta to bai ma inganta ba.
Bai ma inganta ba. Na biyu, ta yi wasiya da a ne kar a yi mata sallah. A ce shi ma in ya inganta, wannan wasiya ce da ta saba ma Alkur'ani da sunna. Maulana, akwai buƙatar zai da Fatima ta je ta gurin Ibn Taymiyya ya gaya mata wasiyar da ta inganta addinin Musulunci da wadda bata inganta ba. Wa maulana, bari mu je shakun da ƙarshe dai in aka ce Sahihul Bukhari an kai Sidratul Muntaha.
Kwarai da gaske.
Ibn Taymiyya shi kanshi duk wadda salafiya suke yi ana ai bai zo cikin Sahih. Maulana, mu je mu gani wannan maganar akwai shi a Sahihul Bukhari ko babu?
Ko babu.
Idan akwai, Ibn Taymiyya ya san da akwai. Ɗayan biyu, idan bai sani ba ku goge mishi Shehul Islam.
Lallai.
Bai cancanta ba.
Lallai.
Mutumin da bai san me yake cikin Buhari ba, me yasa za ku kira shi da Shehul Islam? Idan ya sani, tambaya, me yasa ya yi amfani da walau sa'a in ya inganta?
Alhalin ka tambaye shi zai ce ba wani littafi na hadisi a doron ƙasa da ya ingancin Buhari. Me yasa? Wannan ita ce amana.
Lallai ku ka
A haska muna Sahihul Bukhari, lambar hadisi mai 3998. Za a taimaka a haska muna ibara ɗin. Hadisi ne da yake cewa an karɓo shi daga uwar muminai Aisha. Yake cewa anna Fatima alaihi salam bintan Nabi sallallahu alaihi wasallam arsalat ila Abi Bakr tas'aluhu mirathaha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mimma afa Allahu alaihi bil Madina wa fadakin wa ma baqiya min khumus Khaybar. فقال أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركنا صدقة. Yake cewa Sayyida Fatima alaihi salam ta aika ma Khalifa Abubakar tana tambayar shi ya ba ta gadon babanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin gadon da ta tambaya akwai Fadak, wanda Allama Hilli mun karanta ibarar shi, Fadak ya kawo a matsayin misali. Yake cewa Khalifa Abubakar ya kafa hujja da hadisi cewa shi ya ji manzon Allah ya ce ba a gadon shi, abin da ya bari sadaka. Kaga Allama Hilli sai ya ce Khalifa Abubakar kawai ya nakalci wannan ruwaya. Ibn Taymiyya cikin sauƙi in ma sai ya yi magana, ba shi kaɗai ya nakalta ba, wane wane da wane da wane. Shi me ya alakar wannan da zagin Sayyida Fatima alaihi salam? Allahumma illa dama yana son ya zage ta. Ya aka yi ne Khalifa Abubakar ya bata? Bukhari ya ci gaba da cewa kamar yadda hadisin ya zo, ya ce fa'aba Abubakarin an yadfa'a ila Fatima min shay'an. Sai Khalifa Abubakar ya ce ba zai bata komai ba. Ya ce fawajadat Fatima ala Abi Bakar, sai Fatima ta yi fushi. Saboda haka fahajarathu, ta ƙaurace mishi. Falam tukallimhu hatta tuwfiyat, bata ƙara mishi magana.
Hatta bar duniya. Na'am.
Yake cewa falamma tuwfiyat, gashi nan da baki yanda yake bayyane. Yace lokacin da ta rasu, dafanaha zawjuha Ali lailan, Imam Ali ya yi mata kabari a dare. Walam yu'zan biha Aba Bakrin wa salla alaiha, kuma bai bari Abubakar ya mata sallah ba. Wannan shine mai Allama Hilli ya faɗi a takaitaccen maganar shi. Asasi tushe, in ma Ibn Taymiyya raddi zai yi, bai kamata ya kawo in ya inganta ba. Ya ce kissar akwai ta, amma fa ba yanda ka kawo ba. Mu kaji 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 yanda muke kallon ta. In ma dole sai yayi magana, wa illa jawabin da na basuwa in ya faɗe shi ya fi halli. Mu muna ganin tudu da matsayin sahabbai, ba za mu yi magana a kansu ba. Wannan ku bari in an je lahira Allah subhanahu wa ta'ala yanke hukunci. Dan Allah dan Annabi, yan uwa masu kallon mu, menene alakar Allama Hilli da zagin Sayyida Fatima? Dan Allah dan Annabi, Ibn Taymiyya yana da buƙatar ya faɗi waɗannan zantuka akan Sayyida Fatima? Dan Allah dan Annabi, ina muka kai hankulan mu ne? Wannan yana nuna ma yana da ajanda. Wa illa asasin magana zai iya mata raddi da naƙadi da gyaran fuska ba tare da ya yi magana Sayyida Fatima alaihi salam ba. Wannan shi yasa malaman sunna, tunda ba kowane ne, ba kowane malami ne ba salafe ba da zaka ce kar yayi karatu ba.
Kwarai da gaske.
Malaman sunnan shi yasa kai tsaye suke cewa Ibn Taymiyya ya zaki Sayyida Fatima, kuma ba dan suna goyon bayan Shi'a ba, saboda sun san abin da ya faɗi akan Allama Hilli ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Allama Hilli yana wani wadi ne, shi yana wani wadi daban. Shi yasa nan zaka gano me yasa Allama Hilli bai wa Ibn Taymiyya raddi ba. Cewa yi ko yayi mai ba zai gane ba, saboda mutumin da ka zo kana wannan ba da misalin ya shiga yana cewa yabo kake yi, ba mai kafa hujja shi jahili. Dan Allah dan Annabi, bata lokaci ne kai mishi raddi.
Kwarai da gaske.
Wanda Ibn Taymiyyah babu buƙatar yi mishi raddi, saboda da gangan yake yi. Malam Abbas, bayan da za a ce Ibn Taymiyyah bai san waɗannan ruwayoyin ba, amma sai ya ce lau saha, wato kenan menene bai inganta ba.
Kaga shi yasa Wahabiyawa na yanzu ma suke da wannan abu nan.
Shi yasa mana
ba buƙatar ma ka tsaya kana musu raddi ko wani abu.
Sani matsalar na
Kai magana sai su ce wani littafi ko wani shafi ko wani abu.
Lala, su na yanzu ai
littafin, afwan malam, littafin sai ma su ce ƙirƙirar shi aka yi, babu shi, babu shi ko kaɗan.
Ka san matsalar na yanzu, su na yanzu insafi da yawansu an zalunce su ne, ba su san salafiya ba, littafan salafiya ma ba su san su ba. Shi yasa in ka faɗi littafin salafiya zai su ce ba na salafiya ba ne.
Allahu akbar.
Kaga sannan na biyu, balantana uwa uba su je su karanta na Shi'a.
Wannan shi yasa ka ji suna ta ihu bala'i ya sauka, saboda mutane za su ce idan zagin sahabban da kuke faɗi shi'a na yi, ku zo yanda shi'a suke kawo littafi, ku zo yanda shi'a suke haska ibara, ku haska. Sai su rinka wallahi bala'i ya sauka, kar ka saurare su, menene menene. Yanzu bari a je a nemi kuɗi da sunan wilaya maulana, a shiga wannan ofishi, a shiga wancan ofishi, suna tana cikin haɗari maulana.
Kuma afuwan malam, kuma wa'annan littattafan fa suna nan, ga suna a cikin kasuwa, kasuwar Sokoto ce ko Kano, Katsina kaje ko Zaria, duk inda kaje, inda kaje wannan ga suna a cikin kasuwa.
Inda ka je akwai su. Mutum ma ba zai iya sai ba zai iya shiga site ya buga sunan littafi, zai zo a internet malam Abbas. Salafiya suna da side side, in mutum ya shiga ya buga zai ga littattafan nan. Zamani ya ci gaba yanzu da zaka zo, sannan ka san wani abin miskinai ne malam Abbas.
Gaskiya miskinai ne, tabbas.
Saboda sun ɗauka kowa yanda su ba su da littafin, yanda ba za su iya karantawa ba, ba su san ina za su samu shi ba, sun ɗauka kowa haka yake. Wa illa mutum nawa yake da minhajar sunnan nan?
Ƙwarai da gaske.
Malaman su na gaskiya ai bakajin suna magana, in ma za su yi magana sai dai su ce ma bala'i ya sauko, kar ka kalli wilaya, kar ka saurari dan shi'a. Amma su fito su ce abin da muka faɗi ba shi a minhajus sunna, ko ba mu gane karatu ba ne, ba mu iya larabci ba, ko kuma abin da na faɗi Allama Hilli ya faɗi su ce ba daidai ba ne, su ɗauko minhajul karama ɗin su karanta muku me Allama Hillin ya faɗi, me Ibn Taymiyya ya faɗi.
Ibn Taymiyyah ya faɗi.
Wannan shine insafi da adalci. A tunkule malam Abbas, wannan salo na farko.
Na'am.
Tambaya dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu da duk mutumin da yake girmama hankalin shi, duk waɗannan abubuwan da makaman da Sheikh Ibrahim Abu Aqil ya faɗi na Sayyida Fatima, ka ɗauko su ka aza gabanka da wannan zantukan na Ibn Taymiyya.
Na'am. Sayyida Fatima, na'am. Na'am.
Dan Allah dan annabi, wannan zagin Sayyida Fatima ne ko ba zagin ta ba ne?
Ai Na'am.
Idan zagin ta ne, me hukuncin Ibn Taymiyya? Kun ce 'yan shi'a kafirai ne saboda sun zagi sahabi, jininsu ya halatta a ruguce musu gida, wawa ila akirar ka'ima. Me hukuncin Ibn Taymiyya? Me hukuncin salafawa masu kare shi?
Ƙwarai da gaske.
Wannan na farko. Na biyu, dan Allah dan annabi, akwai wani malami a addinin musulunci mai ikirarin yana ganin darajar manzon Allah, yana aiki da sunnan manzon Allah, da yake faɗin waɗannan zantuka akan Sayyida Fatima?
Na'am.
Yanzu waɗannan zantukan sun dace da macen da in manzon Allah ya ganta ya miƙe tsaye? Sun dace da macen da a halittan Allah, Allah bai da wata mace ta kirki da zai ba shugabancin aljanna sai matar da take zuwa ta ce a yi mata hukunci saɓanin littafin Allah da annabi?
Da annabi.
In ba a yi mata ba ta yi fushi, banda fushi ta yi rantsuwa. Allah baya da wata boyar Allah a cikin mata, duk sun lalace. Sai da Fatima ce kawai ta kirki wadda take da zunubin da Ibn Taymiyyah ya gafarta mata.
Ya gafarta mata ba.
Amma haka Allah ya ce ya zan yi tunda ba wata mace saliha sai ita, duk da tana saba ma hukunci na, tana saba ma hukuncin manzon Allah, tana da zunubin da Ibn Taymiyyah ya gafarta mata, amma duk da haka dai ku bata shugabannin matan aljanna.
Ku bata.
Dan Allah dan annabi, Allah zai yi haka?
Na.
Duk a mata sun lalace ba ta kirki sai irin wannan Allah zai ba wannan mukami?
Na.
Idan wannan ya saba ma sunnan manzon Allah, wace sunna ce salafiya suke kuwa da ihu mu ne ahli sunna wal jama'a? Wace irin sunna ce? Sunnar da manzon Allah zai ce ga yanda Sayyida Fatima take, ku ce ba haka ba ne, wace sunna ce wannan? Mutane su dawo a cikin hayyacinsu da hankalinsu.
Lallai.
Idan salafawa ba su san akwai wannan zagen ba, su koma littattafan nan da muka faɗi, ba ƙage muka yi ba. Wala Allah wani ya sha iska ya ce ƙarya ne babu. Ku na shi'a da kuke cewa sun zage sahabai, ba kwa nuna littafi. A cikin masu bahasin mu wasu za su kawo muku littafi su nuna. Ba kwa haska ibaran mu, ba kwa nunawa, za mu haska ibarar ku.
Gashi nan.
Littafan nan da kuke faɗin ana zagin sahabbai a shi'a, ku fito ku kakkaɓe musu kura mana ku faɗi. Kuma bari mu hutar muku da aiki, kuma ba sai kun nemi kuɗi da wilaya ba.
Na'am.
Ba ma so ku ɗauka littafi ku nuna, mun cire muku wannan, kar ku ce kayan aiki suna da tsada.
Na'am.
Ba ma so ku haska ibara, shi ma kar ku ce kayan aiki suna da tsada.
Na'am.
Kawai abin da muke so, wane littafi aka faɗi, wane ne marubucin littafin, waye ta haƙiƙin littafin?
Shekara ta nawa aka buga littafin?
Kuma a ina aka buga?
Bugu na nawa ne? A ina aka buga shi? Juzi'in littafi, shafin littafi. Idan babe ne, ku taimaka yadda muke muku, ku ce babe na kaza. Idan hadisai ne, hadisan nan suna da namba. Yanzu da na karanta Sahihul Buhari na ce namba ta kaza, ku taimaka ku gaya mana namba hadisi. Amma ku ba ku yi mana wannan ba, amma naku ya zama gaskiya. Mu mun karanta muku, mun nuna, kun ce wallahi duk ƙarya suke. Wannan wace irin falsafa ce da wannan mantiki?
To Allah shiga wata malam. Haka ne. To Allah shiga wata malam, da yake abin da lokacin ya yi mana halin nasa.
Allah kare.
To yan uwa masu kallo, muna fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Hakika ne mun dai ji bayani wanda lallai gaskiya malam wato tun farkon muƙaddamarsa ta farko har izuwa wato bayanan da ya yi kafin mu tafi takaitaccen hutu, da ya dawo kuma ya dora, wato bai ƙyale mu nan ba sai da ya warware mana zare da abawa. Ma'ana malam ya fayyace mana dukkanin hakikanin abin da Ibn Taymiyya ya faɗa da kuma wato cin amana da yake, wanda rashin amanarsa na naƙalto magana na ilimi, wanda kuma bai ƙyale haka nan ba sai da ya fito ya bayyana mana kuma littafi da komai da komai. Gashi nan malam ya nuna an gani. To insha Allah, saboda ƙarancin lokaci yanzu za mu tafi hutu. Insha Allah mun dawo kuma za mu ci gaba da sauran shirye-shiryen namu. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.